Yanzu fa shirin da ƙasar Iran ta yi ba wai na ɗaiɗaita ƙasar Amerika ne kawai ba, a'a, na ɗaiɗaita duka ƙasar Yahudawan duniya da ƙasashen Turai ne, wanda za ta lalata kasuwanci da shige da fice da jiragen ruwa duka waɗanda suke zuwa yankin Larabawa ga baki ɗaya. Mun samu rahoton cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika irin waɗannan hatsararrun makaman zuwa ƙasar Lebanon da kudancin Syria da kuma ƙasar Iraki, wanda amfanin tura waɗannan makaman shine za su jira su gani idan yaƙin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika ba a sasanta shi ba, a je aka sulhunta ba, to za su yi amfani da makaman nan ne domin su ci gaba da farmakar jiragen wato ƙasashen waje waɗanda suke gittawa a Mediterranean Sea. Kowa ya sani cewa nan idan ƙasar Iran ta rufe mashigin Hormuz, can Mediterranean Sea aka rufe shi, aka ci gaba da farmakar jiragen ruwa, to duka kasuwanci da zirga-zirga ta duniya za ta tsaya cak. Saboda mi? Saboda asarar da za a tafka, wanda suna jira ne kaɗai ƙasar Iran ta ba su umarni. Wato duk abubuwan da ake a halin yanzu, ita duk kwana guda da aka ƙara, Iran sai ta ƙara wani lissafi, sai ta ƙara wata mamaya, sai ta ƙara wani tunani, saboda ta san da cewa su ma Yahudawa suna can suna shirya abubuwan da za su yi domin su halaka ta, domin su shafe ta, domin kuma su kawo mata cikas ga gudanar da mulkinta da kuma tabbatar ƙasar juyin juya hali ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Muddin da Yahudu da Amurka ba za su ɗaga ma juyin juya halin Iran nasara ba domin ya ci gaba da wanzuwa a duniya, Iran ba za ta saurara masu ba, kamar yadda shi ma jagoran addinin musuluncin Iran, wato Mujtaba kuma ne ya faɗa cewa ba za mu taɓa saduda ba, ba za mu taɓa miƙa wuya ba. Wannan shine kalmar da ya furta ta ƙarshe a lokacin da ake cece kuce akan maganar yaƙin Iran da ƙasar Amerika da ake dawo a halin yanzu. Jama'a, wannan ba ƙaramin musiba bace da zai shafi wato ƙasashen Turai da ƙasashen Gabas ta Tsakiya da al'ummar duniya gabaki ɗaya. Mashigin Hormuz kaɗai da aka yanke ya jawo naƙasun abubuwa na yau da gobe da makamashi sama da kaso 20 a duniya gabaki ɗaya. Idan aka zo aka daddasa na'urorin tara tarzoma a cikin Mediterranean Sea, ba a san wani bala'i bane da inflation da hauhawar farashi da karyewar tattalin arzikin ƙasashen duniya ba da abin da zai biyo baya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. A ganin ku, wannan mataki da Iran take shirin ɗauka na tura makamai zuwa Lebanon, zuwa kudancin Syria, zuwa Iraki domin a ci gaba da kai farmaki a Mediterranean Sea idan dai har ba a tattauna da ƙasa, wato aka samu yarjejeniya da ƙasar Amurka ba. Shin kun ji daɗin haka kuma ya yi daidai da ra'ayinku, ko kuwa dai Iran ta yi haƙuri? Allah ya sa mu dace. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama taron majalisar munafukan duniya a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani, duk tsawon lokacin da aka ɗauka wato ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka suna kai hare-hare zuwa wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ba ku taɓa jin wani mataki da wato ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka ba. Sannan duka hare-haren da ƙasar Yahudawa take kaiwa a zirin Gaza, a Lebanon, a wasu sassa na Syria da wasu ƙasashe, ba ku taɓa jin Majalisar Ɗinkin Duniya ta kada baki ta ɗauki wani mummunan martani ko kuma ta ɗauki mummunan mataki akan ƙasar Yahudu ba ko kuma ƙasar Amurka. Lokacin da ƙasar Amurka ta kai hare-hare Najeriya, baka taɓa jin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai ko kuma ta ɗaga ma ita ƙasar Amurka yatsa ba. To amma a kowane lokaci idan aka zo ana yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Amurka, sai kun ji Majalisar Ɗinkin Duniya tana cewa a tsakaita wuta, a tsayar da yaƙi. Sannan idan har ƙasar Yahudu ta kai ma ƙasar wato Iran hari, Iran ta mai da martani, zaka ji Majalisar Ɗinkin Duniya tana cewa a tsakaita wuta, a tsaya haka. Ko kun san saboda mene ne? Saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wata ajanda da ta wuce ta ƙasar Yahudawa da ta ƙasar Amurka. Duk wani mamba a Majalisar Ɗinkin Duniya ɗan anshin shata ne, ɗan rakiya ne, ya rako Amurka da Yahudu ne a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan yanzu yaƙin da aka zo an dawo ana yi yanzu kwanan nan, za ku ga Majalisar Ɗinkin Duniya nan ta bakin shi sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya tabbatar da cewa wai suna nan suna aiki babu dare babu rana domin tabbatar da cewa an tsakaita wuta tsakanin Iran da kuma wato ƙasar Amurka. Wannan dai yana son ya nuna ma duniya cewa bai da buƙata a yi escalating al'amuran da ke tahiya na Amurka ko kuma a lalata sansanoninsu ko kuma abin ya kai ga taɓa ƙasar Yahudu. Wato Majalisar Ɗinkin Duniya muna zargin cewa ba tana kare muradun duniya bane kamar yadda ake kiranta United Nations General Assembly. Saboda kuwa ko a taron United Nations General Assembly na ƙarshe na 81 da aka yi, suna ji suna gani Amurka ta hana jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas shiga ƙasar ta Amurka, balle ya halarci taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wasu mambobi daga ƙasar Falasɗinawa ɗin. Wanda kuma ita Majalisar Ɗinkin Duniya bata iya ɗaukar kowane irin mataki akan wannan hukunci da Amurka ta yanke ba. Kasancewa Majalisar Ɗinkin Duniya wuri ne wato international gathering ne za a yi, wato ƙasar Amurka bai kamata ta hana diplomatic Representatives su je wannan taro ba, saboda kawai za a yi shi a cikin New York City. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Majalisar Ɗinkin Duniya aikace aikacen ta ko suna adalci domin tabbatar da adalci da zaman lafiya na duniya, ko suna mai Yahudu da Amurka aiki ne? Ku sa mu ra'ayinku a ɗan akwatin comment section. Allah ya sa mu dace, na gode.
Iran sun fahimci cewa rufe Strait of Hormuz ba shine zai ba da garantin Amerika su daina kai musu hari ba. Wato idan an tattauna su daina kai musu hari. Iran sun fahimci cewa yanzu manufan Amerika shine Amerika tana so ta yi destroying duk wani abin da ya rage wa ƙasan Iran, wato option da ya rage wa ƙasan Iran. Saboda Iran tana da option kamar guda biyar, ko da babu Strait of Hormuz, jirgin mai ɗinta yana wucewa ta Strait of Hormuz. Tana da wani hanyoyi da yawa, tana da land, hanyar wucewa ta ƙasa ta Pakistan, inda za take kai mai Pakistan. Pakistan tana sai ta saida mata mai, tana da wannan hanya. Sannan kuma tana da Chabahar Sea Road, hanyar Sahaba, tana sai da mai ta gunna. Sannan idan kuka iya tunawa, jiya ƙasan America ta yi destroying ɗin critical infrastructure na ƙasan Iran, musamman hanyar jirgin ƙasa wanda ya connecting ɗin ƙasan Iran da Asia, China. America ta hitting ɗin wannan hanyar. Kun san dalilin da yasa America ta hitting wannan hanya? Tana so ta yi destroying duk wani option da ƙasan Iran take da shi. Wato duk wani daman da ƙasan Iran take da shi, tana so ta yi option, sai ya zama na cewa ba abin da ya rage wa Iran sai dai kuma Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kuma sai ya zama bata da daman da za ta rufe Strait of Hormuz, saboda an destroying din abin da ya rage mata. Wato hanyar wucewa ta land an yi destroying, railway, hanyar jirgin ƙasa an yi destroying, a Chabahar Sea Road an yi destroying din shi, sai Jask Oil Terminal wanda ya connecting din pipeline inda tanker suke zuwa su karɓi mai, shi ma an yi destroying din shi. Kaga ba abin da ya rage wa ƙasan Iran. Abin da ya rage musu shine su buɗe Strait of Hormuz, jirage su wuce. Kaga ba su isa su karɓi kuɗi ba, saboda mai ba su da option. Option din shine su bar kowane jirgi ya wuce, saboda an yi destroying other option din su. Bayan ƙasan America ta yi destroying din railway road da ya connecting ƙasan Iran to China, maza maza ƙasan Iran ta gyara shi. An ce a awa 5 ne ko nawa ne Iran ta gyara wannan abun, hanyar ta gyara shi. To amma gyara shi ba shine zai sa Amerika ta daina kai hari wurin ba. In fact, ko an sa THAAD ne a gun, Terminal High Altitude Air Defense System, wato air defense system, ko an dasa a gun, Amerika ba za ta daina kai hari ba. Amerika za ta ci gaba da kai hari, because harin da ƙasar Amerika ta kai jiya ya nuna cewa Amerika ba za ta daina kai hari ƙasar Iran ba, because Amerika ta kai hari a critical infrastructure, ta kai hari a hanyar jirgin ƙasa, ta kai hari a, in fact, kamar yadda na muku bayani, na ce muku power plant na ƙasan Iran, Iran sun ce ya kama da wuta na Bushehr. Har nake faɗi wayansu suna ƙarya ne, wayansu zai ga wani shi ba tsayawa yake karatu thoroughly ba, amma sai ya zo ya musanta ka, ya ce maka wai ƙarya ne. Shi ba zuwa yake yi bincike ba ya yi karatu, amma sai ya zo ya ce maka, in ka faɗi magana sai ya ce maka ƙarya ne. Amma irin wayannan mutanen ban cika damuwa da su ba. So shine manufan ƙasan Amerika. Ƙasan Amerika shine tana so ta yi destroying ɗin options da ya rage wa ƙasan Iran. A'a, hanyar wucewa ta ƙasa ne wanda yake connecting ɗin tsakanin ƙasan Iran da Pakistan, wanda Iran take tura motocin mai ɗinta Pakistan take saida masa, ta yi destroying ɗin shi. A'a, hanyar jirgin ƙasa ne wanda take saida mai ɗinta zuwa China, ta yi destroying ɗin shi, because na gaya muku 80% na mai ɗin ƙasan Iran yana zuwa China ne. Sannan kuma Chabahar Sea Road ta yi destroying ɗin shi, ta je ta tare. A'a, Jask Terminal pipeline da yake connecting, wanda manya-manyan motoci da suke zuwa su sha mai ake suke zuwa siyan mai, shi ma a yi destroying ɗin shi. Kaga ba abin da ya rage wa ƙasan Iran sai dai ta buɗe Strait Hormuz, kuma kaga ba za ta karɓi levy ba, ba za ta karɓi kuɗi ba, sai dai a wuce. To abin da Amerika take so ta yi wa ƙasan Iran, amma Iran ta gane. Civilian government na ƙasan Iran, kamar yadda na gaya muku cewa gwamnatin, akwai gwamnatin IRGC, akwai civilian government.
Even though civilian government suna under IRGC, because IRGC is the highest political position a ƙasar Iran. Sun fito sun ce they have only one options da ya rage musu. Kun san da sati 2 da ya wuce IRGC sun fito sun yi bayani, suka ce idan Amerika ta ci gaba da kai musu hare-hare, to fa basu da wani option da ya rage musu shine su mallaki makamin nuclear bombs, kuma za su harba shi a tsakiyar yaƙi. To yanzu kuma civilian government, wanda su kuma they are under IRGC, because IRGC is the highest position a ƙasar Iran, because su suke naɗa duk wani mukamin siyasa, duk wani mukamin siyasa, political position, IRGC ne suke naɗawa. Su suke naɗa shugaban ƙasa da sauran komai da komai su suke naɗawa. Sun fito sun ce idan Amerika suka ci gaba da kai musu hari, to ba su da wani option da ya rage musu shine 440 440.9 kilograms na uranium enriched da suke da shi. They have no option than to make it to 90% purity, su yi making bomb na nuclear bombs kamar yadda suka faɗi. So kaga wannan IRGC ne suka yi bayani 3 weeks ago ko 2 weeks ago. Yanzu kuma civilian government su yi bayani. It mean cewa they have finalized ko kuma they have make the bomb, sun already sun yi bomb din, ko kuma sun already sun yi bomb din, suna jiran lokaci ne kawai su yi testing din, su gwada bomb din wa duniya ta san cewa yanzu suna da bomb. Saboda shine su riga da sun gane shi cewa wannan shine guarantee da Amerika za ta daina kai musu hari, Isra'ila za ta daina kai musu hari. Kun ga abin da Minister of Defense na ƙasar Isra'ila da kuma Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da Israel Katz, Minister ƙasar Isra'ila, suka faɗi a jawabin. Suka ce za su yi resuming, za su koma yaƙi da ƙasan Iran, saboda yaƙi da ƙasan Iran bai ƙare ba, saboda policyn ƙasan Isra'ila shine ya hana ƙasan Iran mallakan makamin nuclear bombs. Shine policyn su. Policyn su, manufansu shine kar Iran, ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, Iran dai kar ta mallaki makamin nuclear. So now kuma civilian government sun fito sun ce ba su da option da ya rage musu ba. Abin da ya rage musu a yanzu shine su mallaki makamin nuclear, shine zai ba da guarantee America su daina kai musu hari. So yanzu dai Iran ta yi finalizing already, da civilian government da IRGC sun yi finalizing cewa the only option da ya rage musu, in ba haka ba wayannan mutanen za su ci gaba da kai musu hari a critical infrastructure. Sun kai musu hari a hanyar jirgin railway road, hanyar jirgin ƙasa. Sun kai musu a power plant, a Bushehr power plants. Sun kai musu a Chabahar port, tashan jirgin ruwa na Chabahar. Sun kai musu a Imam Chabahar Hospital, a asibitin Chabahar na hospital sun kai musu hari. To me ya rage? Babu inda ba za su kai musu hari ba. The only option da suke da shi shine Iran ta mallaki makamin nuclear. That is the option.
Wato yayin da aka gama tattaunawa sulhu ko kuma aka gama summit tsakanin NATO da Amurka a Turkiya. So abin da zai baka mamaki shine yakin Rasha da yakin Iran yanzu yana da wani dan alaka da dole zaka rika hadawa biyu domin mutane su fahimci inda aka dosa. Daga cikin yunkurin da aka fara a wannan yakin, NATO za ta yi wa Donald Trump mubaya'a, za su bashi loyalty ta wasu bangare wanda ba a gama bayyana mana zuwa wani daidai mataki bane, amma a lokaci za mu gane inda aka dosa. A yunkurin farko da shugaba Donald Trump ya yi domin taimakawa NATO shine ya ba ma za a ba ma Ukraine license, wato na yin local interceptors nasu a cikin gida. Wato ka san akwai air defense system. Wannan air defense system din na'ura ne kamar bindiga ne. Idan aka harbo maka missiles, kai kuma za ta intercepting, ta harba interceptor. Wannan interceptor shi zai je ya samu missiles a sama ya buga shi su tarwatse tare a sama, ba tare da missiles ya zo inda yake so ya cimma wurin tarwatse inda aka aike shi ba. Ka gane? So yanzu misali a ce air defense system shine bindiga, interceptors shine bullet. Ka gane? So yanzu an ba ma Ukraine license din yin bullet a cikin gida kenan, wato wannan interceptors na air defense system. So idan aka harbo musu missiles ko kuma wani drones, za su iya amfani da shi su harba sai saboda ita Ukraine ta yi korafi akan cewa tana ƙarancin interceptors wanda za su rika harbawa suna bugo missiles da ake harbo musu. So suka yi ta pushing akan a ba su dama su rika yin nasu local instead da a rika supply musu ana ba su, wani lokaci ya zama an samu ƙarancin sa. Why not a ba su license su rika kirkiran shi a cikin gida local din, suna amfani da wannan interceptors din domin kare kansu daga Rasha?
Wannan abu ne mai wahala dama a baka, amma Donald Trump domin yunkurin ya nuna musu cewa zai mara musu baya, yanzu za a ba mu Ukraine wannan license. Kaga yaƙin da ya canza kenan. Duk da dama ba wani bambanci, Rasha za ta ci gaba da lugude ne. Ba na tunanin akwai gaban da za a kai a ce yau an wargaza Rasha ta koma square zero da wasu abubuwa. Ba na tunanin haka zai faru. So shi kuma Donald Trump zai mai da hankali a yaƙin Middle East na Iran, wanda ni a gani na so yake yayi hare-hare, ya koma ya sake neman sulhu, a sake koma a hare, ya sake koma sulhu, wanda ni ina ga in aka ci gaba da irin wannan salon yaƙin za a iya wahal da Iran. Wanda bare yiwu ka zo ka yi lugude lugude sai ka koma ka huta ka da ka gane. Ina so su bijiro da wasu hanyoyi da za su lugugwita shi, su galabaitar da shi fiye da yadda suka yi a farko. Ni abin da nake so ya faru kenan, ka gane? So abin da yake faruwa kenan. Amma kuma yana mun Donald Trump har yanzu yana tsoro, saboda idan har abin da yake so ya cimma akan Iran ne, mafi sauri da kuma mafi a'ala shine ya zuba sojojinsa a cikin Iran, wanda kuma yana tsoro, yana tsoro saboda ya fahimci akwai matsala, ka gane? Amma wani abu ɗaya da na sani shi, wannan yaƙin ba a fara shi ba, ba a ma fara ba. Da muna ce yaƙin nan ya canja akala wasu, ba a fara yaƙin nan ba. Wallahi za a fara yaƙin nan ne. Idan ba ku manta ba, Amurka ta yi shekara 20 tana yaki Afghanistan, sun yi shekara 15 suna yaki a Syria. So waɗannan ƙasashe, Afghanistan da su Syria, kuma ba ƙasa ne wanda suke da kimiyyan kera makamansu ba. Sayo makamai suka dinga yi har aka kai gaban da tattalin arzikin su bare iya wannan ba. Yayin da Afghanistan ta yi amfani da geopolitical area ɗinta da wasu dabarun yaƙi da suke da shi, ka gane, da kuma wurin fortress ne suka riƙa galabata da Amurka har aka kai gaban da Amurka ta gaji. Amma wannan ana dealing da waɗanda suke da ilimi da makamai da kuma tsari. Shekara 6,000 suka yi da civilization. So akwai wani abu guda ɗaya, shine ɗaya daga cikin Amurka ko Iran ko Isra'ila dole za ta kife a yaƙin nan. Ba mu san ina ba ne, amma definitely akwai wanda za ta kife a ciki, saboda yaƙi ne wanda za a iya fin tsawon shekara 20 mai 20. In ina gani kamar har za mu mutu ma mu bar wannan yaƙin ana kai, in ba duniya ne kuma ta zo ƙarshe, maybe ba mu san lokacin ba. Amma wannan yaƙin ba ƙaramin yaƙi ba ne, kuma Iran sun fahimci haka. Kuma Iran su ba wasu na wannan yaƙin, wani abu da mutane kamata su fahimta, Iran ba suna yaƙin nan wai domin su cimma nasara ba ne. Iran suna yaƙin nan ne akan sharaɗi guda ɗaya: is either su tsaya akan kafansu su mutu akan abin da suka yarda da shi gaskiya, amma su ba za su rayu akan gwiwowinsu suna ladabi mu abokan gabansu ba. So idan sun yi nasara haka suke so, in ba su yi nasara ba ba su da matsala, su sun yadda sun zaɓi su mutu ta wannan farkin. Kaga shi yasa na gaya ma ba yanda za ka yi kai nasara akan wannan. Shi ko mutuwa yi nasara ne a wurinsa, to ta yaya za ka yi nasara? So mutane da yawa ya kamata ku fahimci me matsayin Iran akan wannan yaƙin. Iran ita matsayin ta bata da wani buri da ya wuce ko a buga a tafi a barta, ko ta mutu tana kan bugawa, shine kawai. Bata da wani zaɓi da ya fi wannan, ita aka taɗa zaɓa makanta. Yayin da ita kuma Amurka daidai take ta jima ana yaƙi, za mu ga da su jura. Amma fata na shine, ko kuma ba fata na ba, abin da zai iya faruwa shine Amurka ta zo ta samu matsala a wannan yaƙin shine ana tafiya wasu yaƙi sabbi su riƙa bijirowa wanda za su kawo mata babban ƙalubale, babban ƙalubale. Wanda wani abu ɗaya da Saudi Arabia ta yi wanda ban ji daɗin sa ba shine ƙoƙarin daƙile Houthis. Saudi Arabia suna ƙoƙarin yara ai su kawo ƙarshen Houthis a Yemen. Isra'ila tana ƙoƙarin yara ai ta kawo ƙarshen Hezbollah a Lebanon. Sannan sai a bar Iran. So kaga Saudi Arabia ma duk ba da duk wannan abin da yake faruwa ba taimako take ba. Ba taimako take ba. Amma za mu tsaya mu ga duk yanda abubuwan da su. In ba ku manta ba, akwai har-hare tsakanin Saudi Arabia da Houthis da ya faru. Wanda yanzu haka Yemen da ka gani, a cikin kashi uku, Saudi Arabia tana iko da wajen kashi biyu, two third na wannan yankin. Kashi ɗaya cikin uku shine Houthis ɗin da Iran suke iko da su. Ka gane? So akwai rikici, babban rikici. Abin da zaran kana da shiga kana da gano akwai fitar da kulli masu yawa. Amma za mu ci gaba da tafiya, za mu ci gaba da wallafawa mu ga inda yaƙin zai tafi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Ƙasar Iran ta ƙaro wulaƙanci a gabar da ake ciki a halin yanzu. Wato ƙasar Iran ta tabbatar da cewa akwai wasu dabaru da kuma yawan ukuba da azaba da bata yi amfani da su ba ko da a yaƙin kwana 40 din da aka yi. Sannan kuma ta ce idan aka yi wasa za ta zartar da zallar azaba ga ƙasashen da suke mara ma ƙasar Amurka da ire-iren ta baya. Wannan azaba da za ta zo ta ma duniya ita ce a halin yanzu za ta rufe Bab al-Mandeb. Za ta rufe mashigin ruwa na Bab al-Mandeb bayan ta rufe mashigin Hormuz. Kamar yadda ka sani, Bab al-Mandeb wato mashigi ne wanda yake opposite da wato mashigin Hormuz, wanda dukansu wa'innan wurare ne da wato duniya take hada-hada da suwa. Wato wa'inda suke da cikakken iko da Bab al-Mandeb a halin yanzu wato sojojin musulunci ne, wato dakarunmu masu hazaƙa na Yemen, su suke da cikakken iko da Bab al-Mandeb. To ƙasar Iran ta shelanta ma duniya cewa za ta kulle Bab al-Mandeb Idan dai har ƙasashen duniya ba su zo suka yi abin da ya kamata ba, idan dai aka bijire ma umarnin ƙasar Iran a halin yanzu, idan dai aka ce za a ƙara haɗa kai domin a zalunci ƙasar Iran, to Iran za ta kulle mashigin Hormuz na dindindin kamar yadda ta yi, sannan kuma za ta kulle mashigar ruwa ta Bab el Mandeb, kuma ta ga abin da zai faru. To kun san menene zai faru? Abin da zai faru shine za a rasa sama da kaso 40 na kayan masarufi a yankin Gabas ta Tsakiya, sannan da musamman ma na makamashi. Sannan duniya za ta fuskanci matsanancin tattalin arziki da rashin abubuwan masarufi. Kun ga abin da ya faru a kwanakin baya da ana yaƙin kwana 40 tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda sai da gangan mai ta kai sama da dala 200, wanda bayan daidaitawa sai da gangan mai ta dawo ƙasa da dala 70 ko dala 60. Wannan inflation ɗin na sama da dala 130 ko kuma sama da dala 140 shine abin da duniya za ta fuskanta fiye da shi, ko in ce nunkin shi, idan dai har Iran ta ba da umarnin a kulle Bab el Mandeb, sannan kuma a ƙara tsaurara tsaro a wato a mashigin Hormuz, sannan kuma kamar yadda ta ce za ta ba da umarni ga wato kudancin Syria da mutanen Lebanon da Iraki su ci gaba da kai hare-hare a cikin jiragen ruwan da za su gitta ta Mediterranean Sea. Jama'a, wannan yaƙi ba alheri bane gare ni ni kaina ma, balantana ku, saboda Iran ta tabbatar da cewa ta shirya ukubar da sai ta ɗanɗana ma makiya Allah ukuba a wannan gaba fiye da ta ɗanɗana musu a baya. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku ya kamata Iran ta zartar da wannan ɗanyen hukunci ga mutanen nan, ko ta yi haƙuri, ko dan saboda mu ma mu ɗan ji sauƙi? Allah ya sa mu dace, na gode.
Wato babu sign na munafurci irin sign ɗin da Saudiya take nunawa a wannan harkar fada. America ta kai hari cikin Iran, wanda ta kai hari har asibiti, makaranta, ta kai ga kan gada ta railway, ta kai gurin controls ake na Strait of Hormuz, amma Saudiya bata fito ta yi Allah wadai na cewa an yi breaching sovereignty of Iran, ta yi condemning abin ba. But amma Iran, sakamakon ta mai da martani zuwa ƙasar Kuwait, Bahrain da Jordan, sakamakon an yi amfani da bases ɗinsu wajen tasowa da wa'annan jiragen zuwa kai musu hari. Da ke ta mai da martani, kafin ka ce uffan, Saudiya ta fito ta ce ta yi condemning wannan abin da Iran ta yi. Sannu munafuka, sannu munafuka. An taɓa musulmi ba komai ba ne, amma saboda an mai da martani, kuma martanin nan ba kan civilian ba, ba kan property na ƙasar Jordan ba, ko na Kuwait ko na Bahrain, a'a, a base ɗin soja na America, amma kin fito kin yi condemning ɗin abin, kuma a matsayin muna kallon ki cewa ke ce tushen musulunci. Gaskiya gaskiya muna Allah wadai da wannan abin da Saudiya take aikatawa.
Bayan dawowa da gawan shugaban addini na ƙasar Iran zuwa ƙasar Iran ɗin daga birnin Karbala da Najaf al-Ashraf, wato an samu birnin shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a birnin Mashhad. Bayan dawowa da shi a daidai lokacin da ake kai ruwa rana da gwabza yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda Amurkan ta kai hare-hare a wurare da dama a ƙasar Iran, Iran ma ta mai da martani sosai, wanda da dama daga cikin masu sharhi akan harkokin yau da kullum suka ji tsoro kada ma a kai ma jirgin hari. Amma dai bayanan da ke zuwa shine an samu rufe Ayatollah Ali Khamenei a birnin Mashhad, wanda birni ne wanda aka haife shi a nan, ya girma a nan, ya tashi. An rufe shi. Kuma mai magana da ko kuma shugaban kwamiti na tsaro na majalisar dokoki na Iran, wato Ibrahim Azizi, ya ce Amurka fa haushi ta ji da baƙin ciki irin goyon baya da dandazon mutanen da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, shi yasa kawai ta shiga yaƙi a daidai lokacin da ake jana'izan. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ku me kuke gani? Ni ma hakan na faɗa daidai lokacin da ake batun jana'iza, lokacin ta dawo yaƙi. Kuma Trump ya fito ya faɗa cewa ya yi mamakin ganin mutane miliyoyi har wasu na kuka da mutuwan Ayatollah Ali Khamenei. Wani shawara za ku bayar? Ku me kuka gani? Ma comment section.
Shugaban ƙasa Amurka Trump ya bayyana wa duniya cewa rayuwarsa Tana cikin matuƙar hatsari, inda ya bayyana cewa shine mutum guda ɗaya tilo wanda ƙasar Iran ta fi nema ruwa a jallo. A gefe ɗaya kuma, kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa ƙasar Amurka ta lalata wata gadar sufurin jirgin ƙasa wacce ke haɗa ƙasar Iran da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China, wacce kasance wata mashiga mai matuƙar muhimmanci ta kasuwanci tsakanin ƙasashen. Zuwa yanzu ƙasar Iran ta tabbatar da cewa hare-haren ƙasar Amurka a arewacin lardin birnin Golestan ya lalata wata gadar layin dogo wadda ke haɗa ƙasar ta Iran da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China. Yankin Golestan da ke arewacin ƙasar Iran ya kasance wani lardi mai matuƙar amfani gurin hanyoyin sufuri, inda ta nan ne wani layin dogo na jirgin ƙasa wanda ke haɗa ƙasar da maƙotanta China da kuma Rasha. Waɗansu rahotanni da kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa harin ya shafi hanyoyin sufuri wanda ke haɗa waɗannan ƙasashe biyu masu matuƙar alfanu. An bayyana wannan al'amari a matsayin abin da zai iya haifar da tasgaro ga hanyoyin sufuri na tsakanin waɗannan ƙasashe. Wannan al'amari dai ya kasance wani sabon ci gaba a cikin gagarumin rikicin da ya sake dawowa tsakanin ɓangaren ƙasar Amurka da ɓangaren Iran, inda zuwa yanzu ɓangarorin biyu suke ta ikirarin samun martanin hare-hare a tsakaninsu. Zuwa yanzu dai ba a samu martani kan girman wannan barna da ɓangaren hukumomin ƙasar ta Amurka ba. A cikin wani rahoto mai alaƙa da wannan, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa shi da kansa yana fuskantar mummunar barazana daga wajen ƙasar ta Amurka, inda ya bayyana cewa a cikin gidan ƙasar Iran ya kasance shugaban da hankalin hukumomin ƙasar yake kansa, wanda ya bayyana haka a matsayin wani babban abin barazana ga rayuwarsa. Trump ya bayyana cewa waɗansu bayanan sirri wanda ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ta fitar ta bayyana shi a matsayin mutum na farko wanda ya kasance babban abun mai da martani a kansa, ma'ana wanda hankalin hukumomi suke yunkurin ɗaukan babban mataki a kansa a faɗin ƙasar ta Iran. A cewar Trump, wani dalili ne ya sanya a ƙara tsaurara matakan tsaro a gurin tsaron lafiyarsa. Trump ya kuma bayyana cewa rayuwarsa tana cikin matuƙar haɗari biyo bayan sake samun martani da kuma rikicin da ya ƙara kaurewa tsakanin waɗannan ƙasashe. A ɓangare guda, masana harkokin tsaro na ci gaba da sanya idanu kan yadda ake ƙara samun martanin kalamai tsakanin ɓangarori biyu na wannan rikici.
Rusa komai, manyan taguwar ruwa da kuma barazanar haifar da barna a wurare da dama. Jami'an kula da yanayi sun bayyana cewa wannan ita ce guguwa mafi girma da ta tunkari Taiwan tun bayan shekarar 1995. An rage ƙarfin iskar zuwa matsakaicin ƙarfi yayin da ta ƙetare tekun Pacific. Sai dai kuma har yanzu tana haifar da guguwar ruwa masu tsayin mita da dama, sannan ana sa ran za ta afka wa yankin arewacin Taiwan tsakanin yau zuwa gobe. Daga nan kuma za ta wuce zuwa gabashin ƙasar China, yankin da ya fuskanci munanan guguwa masu kisa a wannan makon da ya gabata. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa ke ci gaba da halaka yankin kudancin China ya karu zuwa mutum 39, biyo bayan fashewar wata babbar madatsar ruwa da ta yi mummunar barna a faɗin yankin. Sannan fiye da mutane mutum 130,000 ne a sassan tsakiya da kudancin ƙasar suka rabu da muhallinsu domin tsira da rayukansu. Sannan a halin da ake ciki, hukumar kula da yanayi ta Taiwan ta yi gargaɗi game da iskar da ke wargaza komai da kuma guguwar da ke tafi a halin yanzu. Hukumar ta ce ana sa ran guguwar za ta yi barna mai girma a birnin Keelung mai tashar jiragen ruwa da kuma gudumar Yilan da ke gabar teku. Sai dai har kawo yanzu da muke magana, guguwar ba ta yi asarar rayuka ba, amma ta haifar da mummunar barna a tsibiran Guam na Amurka. An samu rahotannin yankewar wutar lantarki, ɗaukewar hanyoyin sadarwa bayan da guguwar ta rushe wata babbar hasumiyar sadarwa. Mazauna ƙasar Taiwan, musamman ma'aikatan jiragen ruwa da masunta, suna nuna matuƙar damuwa da abin da guguwar za ta iya haifarwa. Sai dai a cewar masana, ɗumamar ruwan teku da kuma sake dawowar yanayin nan na El Nino su ne suka taimaka matuka wajen ƙara ƙarfin guguwar a yankuna masu zafi. Wanda masu sauraro, abin da ake cewa El Nino wani yanayi ne na ɗabi'a da ke haifar da ɗumamar yanayi a saman tekun Pacific, wanda kuma al'ada yakan faru duk bayan shekaru 2 zuwa 7. Wannan ne yasa aka samu zafi mafi muni a watan Yunin da ya gabata a tarihin tekunan duniya. Sannan kuma ana sa ran wannan yanayi zai ci gaba da karuwa a watanni masu zuwa. Ɗumamar tekun na ƙara wa guguwar ƙarfi da kuma ƙara mata damshi, wanda hakan ke rikidewa zuwa mamakon ruwan sama. Don haka a halin yanzu miliyoyin mutane a faɗin Taiwan da kuma ƙasar China suna ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wannan guguwa. Wannan yana matsayin wani abin tunatarwa ne kan haɗarin da ke ci gaba da karuwa sakamakon mummunan canjin yanayi da ke fuskantar duniya.
Yanzu kuma bari mu koma ƙasar Rasha. Masu sauraro, ƙasar Rasha ta ɗauki wani gagarumin mataki don kare man da take sarrafawa a cikin gida. Gwamnatin Moscow ta sanar da dakatar da fitar da man diesel gaba ɗaya zuwa ƙasashen waje har zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki na Yuli. Rasha ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon hare-haren jirage marasa matuka na ƙasar Ukraine da ke ci gaba da faɗo matatun man ƙasar baki ɗaya, wanda hakan ke kawo cikasin matuka da gaske wajen samar da man. Sai dai masu sauraro, masana sun yi gargaɗin cewa wannan mataki na Rasha zai iya haifar da ƙarancin diesel a faɗin duniya. Sannan a gefe guda kuma zai iya ƙara jawo tashin farashin ɗanyen mai tare da ƙara wa kasuwannin makamashi matsi a daidai lokacin da suke fama da raɗaɗin rikicin ƙasar Iran. Tsawon watanni, Ukraine ta ƙara ƙaimi matuƙa wajen kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kan cibiyoyin samar da makamashi a Rasha. Wuraren da suke kai hare-haren sun hada da matatun mai, ma'ajiyar mai da kuma sauran muhimman wuraren da ke ɗauke da ginshikin masana'antar makaman Rasha. Wanda masu sauraro, waɗannan hare-hare suka zama sanadiyar rage ƙarfin matatun man Rasha, wanda ya zama sanadiyar ƙarancin man fetur da na diesel da ake samarwa a wuraren. Alkaluma da kamfanin bincike na Kpler sun nuna cewa man diesel da gas da ƙasar Rasha ke samarwa tun daga 1 ga watan Yuli zuwa 8 ga watan Yuni bai wuce ganga 200,000 ba a kowace rana, idan aka kwatanta da kusan ganga 800,000 a kowace rana da ƙasar Rasha ke samarwa a watan Yulin shekarar da ta gabata. Wanda wannan ya nuna a fili irin yadda samar da man ya ragu da kuma yadda ƙasar ta fi dogaro da shigo da mai daga ƙasashen waje, inda sabbin rahotanni ke nuna cewa a yanzu haka Rasha na shigo da man da ya kai ton 400,000 na man fetur da ƙasashe daban-daban a kowanne wata. Yanzu haka kuma 'yan ƙasar sun fara jin raɗaɗin ƙarancin man da ake samu a ƙasar. A yankuna da dama a cikin ƙasar, direbobi na kwashe lokaci mai tsawo suna jiran layi a gidajen mai. A wasu wuraren kuma ana ƙayyade adadin da za a iya sayarwa da kowa, yayin da farashin man ke ci gaba da tashi sakamakon karancinsa. Sai dai shugaba Vladimir Putin ya kwatanta yanayin a matsayin wani ƙalubale mai girman gaske, inda ya ce a bayyane yake cewa makiya suna ƙoƙarin yi wa tattalin arzikin mu zagon ƙasa, kuma mafi muhimmanci suna son su tayar da hankalin al'umma. Sai dai mu da su duka mun san cewa wannan buri nasu ba zai taɓa cika ba. Ƙarfin tsarin makamashin Rasha yana da kyau sosai, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ƙarfi a duniya. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa Putin ya zargi Ukraine da ƙoƙarin gurgunta tattalin arzikin Rasha da kuma haifar da fargaba a zukatan jama'a. Sannan don ganin an daidaita kasuwar man a faɗin ƙasar, hakan yasa dole gwamnati ta dakatar da fitar da man diesel zuwa ƙasashen waje. Kuma wannan doka za ta ci gaba da aiki har zuwa 31 ga wannan watan da muke ciki, wato watan Yuli. Kuma zuwa yanzu wannan mataki da Rasha ta ɗauka ya fara nuna tasirinsa a kasuwannin makamashi na duniya. Farashin man diesel a Turai ya yi tashin gwauron zabi, wanda ke nuna yadda ake ƙara samun matsi sosai a kasuwannin duniya. Masu sauraro, a shekarar da ta gabata Rasha ce ke samar da kusan kaso 11 na man diesel ɗin da ake amfani da shi a faɗin duniya baki ɗaya, wanda hakan ya sa ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu muhimmanci wajen fitar da man. Sannan ƙasar Turkiya da Brazil su ne ƙasashen da suka fi sayan diesel ɗin daga Rasha, inda su biyun kaɗai suka sayi kusan rabin man Rasha da ta fitar a shekarar da ta gabata. Sai dai a yanzu, yayin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-harenta kan ƙasar Rasha, fadar gwamnatin Kremlin ta fitar da wata sanarwa inda take neman tallafin ƙasashen duniya domin kariya ga cibiyoyin makamashinta. Ga abin da suka ce: "Mun sha kiran hankalin abokanmu na ƙasar Turkiya dangane da miyagun ayyuka da gwamnatin Kiev ke aikatawa, sannan da yunkurin da suke yi na kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin da ke da alhakin tura iskar gas ta hanyoyin Blue Stream da kuma Turkish Stream." Haka kuma wasu ƙasashen kamar Morocco, Masar da Senegal su ma suna yawan shigo da man diesel daga Rasha, wanda hakan ke nufin a yanzu ya zama dole su nemi wurin da za su riƙa samun man da suke buƙata. A gefe guda kuma, yayin da duka waɗannan abubuwan ke faruwa, Amurka na shirin bawa Ukraine ƙarin makaman yaƙi a matsayin tallafi ta fuskar tsaron sararin samaniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa gwamnatin Washington za ta baiwa Ukraine lasisin kera makaman garkuwa daga makamai masu linzami na Patriot, matakin da ake ganin zai ƙarfafa gwamnatin Kiev na kare kanta daga hare-haren makamai masu linzami na Rasha. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Alhamdulillahi, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu nasara akan hare-haren ramuwar gayyar da ta kai wa Amerika. Wato masu kallo na, ku yi sharing din wannan bidiyo ya je ga al'umma da dama su ga wannan, muminai su yi farin ciki, munafukai da fasikai da munafukai kuma su ji haushi. Idan ba ku manta, masu kallo na, a daren jiya na gaya muku cewa Amerika na kai hari a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda wannan harin ya jawo Jamhuriyar Musulunci ta dinga kai hare-haren ramuwar gayya. Jamhuriyar Musulunci ta kaddamar da hare-haren ramuwar gayya a sansanin sojojin Amerika. Sansanin sojojin Amerika da daman gaske ne Iran ta kai hari a yau ɗin nan, inda kuma alhamdulillahi an yi nasara, hare-hare sun yi nasara. Hare-hare da dama Jamhuriyar Musulunci ta kai a cikin wannan ranar ta yau, kuma hari ya yi nasara. Sanadiyar girman harin da munin harin yasa ƙasashe da dama aka kama kira da Iran ta dakata, kuma aka yi kiran gaggawa akan a zauna teburin sulhu, wato a sasanta tsakaninsu. To Amerika da Iran dai sai Allah. Amerika ba za ta fasa kai har-har a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, domin ko musulunci ne ba ta buƙata da musulmi. Ma damar musulmi na numfasawa, musulunci na izza a doron ƙasa, to Amerika ba za ta daina kai har-har a Iran ba. To kuma damar Amerika na raye, Amerika na ci gaba da kai har-haren ta'addanci, Iran ba za ta ƙyale ba. Kuma babu ranar da za a yi sasanci, a yi sassauci, a tsagaita wuta, a ɗauki dogon lokaci sai an dawo yaƙi. Abin da ya rage wa muminai shine a dage da addu'a. A sanya muminai, dakarun Allah, sojin manzon Allah na Iran a cikin addu'a. Allah ta'ala ya taimake su, Allah ya dafa musu, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya ƙara shiga cikin al'amuransu. Allah ta'ala ya nuna muna ƙarshen Amerika da Isra'ila da duk ƙasashen da ke goya musu baya. A yi sharing faka-faka, a yi sharing domin a sanya Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a.